Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai nake ta bi ban bin kowa. Kai aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai nake ta bi ban bin kowa. Madidin komai da kai nake son somawa, mai jin kai kai ne ka ayyu kuma fi son kowa. Hasken mu ya zan fitilar duhu yayi watsewa, ya bayyana da gaskiya shine shugaban kowa. Kai ku zo ku jiya, daga Maka aka zo shirya, daga can aka hasko haskensa, kai ku ji gaskiya. Ya Rasulallah, shugaba ga kowa kai ɗaya, sai da kai aka komai, da kai a rai bai ta waya. Kai aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai nake ta bi ban bin kowa. Ba wai da takobi yake ta buɗe zukata ba, da hikima da tausayi ya rinjayu da haiba. Mai hankali shi kadin ɗabi'u na ɗawa, domin ni sai da shi raina ya ka kwana. Yau amana ta ɗaukaka ba ta wulaƙanta, yau ƙarya ta rusu, gaskiya ta rusa ta. Wannan darasi ne ga shugaba, kai mu nazarta, mai sun shirya ya riƙe shi hannu biyu gata. Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai nake ta bi ban bin kowa. Kai ku zo ku ji ya ilimi ya wuce zinare, domin shi ne ke ɗago mutum nan an ƙare. Annabi ma ya girma masu sannan ya ware, ya nuna su kuma ya aje su ne nuran. Hankuri hali ne na jarumai, kuji gaskiya, to fa mai gaggawa shi kana dama kujiya. Kai fa mai neman ɗaukaka ya yi haƙuri biyayya, domin haka shugaba ya koyar ba ƙarya. Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai nake ta bi ban bin kowa. Karkai reni ga talaka ga tufafinsa, domin kilan ya wuce ta mai binsa. Allah na kallo ga duka bayinsa, ba yalwar duniya kaɗai bace yalwa gunsa. Harshe naka da zantukan ka don Allah duba, kalma ɗaya idan ka yo ta za ta rusa gaba. Annabi ya ce kai shiru in ba mai daɗi ba, shi yasa har maƙiya sun yaba masa. Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai nake ta bi ban bin kowa. Kai ku duba zumunci fa igiya mai albarka, yanke ta kuwa ka biyo ta hanyar yin kaka. Duk mai sun haiba kusan da shi ne zai ɗauka, yayo koyi shugaban mu manzo mai haiba. To ita ma dukiya ba ta hana mutuwa, mulki ma baya hana kabari ai kaiwa. Saboda haka aikin kashi ne zai kaiwa, ayyukanka za su rakiya inda ka yi. Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai nake ta bi ban bin kowa. Adalci shi ginshiƙin zama lafiya ne, zalunci kuwa tushe na rushewa ne. Mai bin sunna ba shi zaluntar kowa ne, ko da maƙiyinsa ne ko bai masa komai. Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai nake ta bi ban bin kowa. Aminci shi ya koyar kai har yafiya ta zama, ya gyara ba da ƙarfinsa ba a yayo a zama. Da kyakkyawa ta ɗabi'a shi kan ya zama, ya koyar da karatu ga dukkan al'umma. Mu koma mu taɓo ta can a hajjin ban kwana, a ranar kowa yana ta kuka ba kwana. Domin ko ya kawo duk abin da ake ƙauna, bawan Allah sai da Shi duniya ta haske. Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai da ke ta bi bandin kowa. Razul hijja ta taho, annabi yayi niyya, ya nufi Makka da dubu dubu na mabiya. Hajjin ban kwana ya samu babbar tarayya, darussansa tamkar hasken safiya. A filin Arafa ya tara kowa baki ɗai, ya huɗu ba mai hikima da ilimi duku ɗai. Ya ce da jini, dukiya, mutunci dukkan ɗai, haramun tamkar ya sarrakin wannan rana. Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai da ke ta bi bandin kowa. Ya rusar da dukan girman kan da ya shuɗe, ya ɗaga adalci ya zama gishiki ba ruɗe. Ya ce ba fifikun Larabawa ba ko ɗai, sai dai takawa, ayyuka na kyawo su yi daidai. Ni auta yar Sidi ce na zo gaida ka, ni ba ƙarfi ba dabara, to sai dai kaka. Ka sa albarka a rayuwata in ganka, domin kuwa ni sai da son ka raina ya ka kwana. Aminci har zuciya tana ta bugawa, ya Rasulallah, kai da ke ta bi bandin kowa. Domin kuwa ni sai da son ka raina ya ka kwana.